Lallai yana da kyau mu ja hankali kan musamman manyan mutane a cikin gwamnatin nan, musamman 'yan arewacin Najeriya. Na farkon su shine mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashim Shettima. Na biyu, mai ba shugaban ƙasa shawara, Malam Nuhu Ribadu. Na ukun su akwai ƙaramin ministan tsaro, Alhaji Bello Matawalle. Waɗannan mutane guda uku, wataƙila ba zan tsawaita ba. Lallai yana da kyau ku sani, lallai akwai amana ta al'ummar arewacin Najeriya bayan ta 'yan Najeriya gaba ɗaya, akwai kuma amana ta al'ummar arewa akan ku. Domin ku nan an zaɓo ku ne a matsayin wakilan arewa, domin su ma 'yan kudancin Najeriya suna da wakilansu, ku kuma kuna wakiltar arewa ne gaba ɗaya. Malam Nuhu Ribadu ba yana wakiltar Adamawa ba ne, Alhaji Kashim Shettima ba yana wakiltar Borno ba ne, Alhaji Bello Matawalle ba yana wakiltar Zamfara ba ne. Dukkaninku kuna wakiltar arewa ne gaba ɗayanta, dukkaninta, farkonta da ƙarshenta. To lallai ku sani abin da ke faruwa a arewa ɗin nan, a cikin ku duk wanda yake yin ƙoƙari, to lallai yana da kyau ya ƙara. Wanda ku a cikin ku abin da ke faruwa bai dame shi ba, ba wani ƙoƙari da yake, to ya sani cewa shine hakikanin cin amanar al'umma. Sannan waɗanda in an yi magana kan musamman abin da ya shafi Kashim Shettima, mutane suna cewa ba su ga ƙoƙarin da yake ba, amma waɗansu suna fitowa sai su yi zage-zage, sai su yi maganganun banza a matsayinsu na masu kare shi. Mu abin da muke so mu gaya muku shine, duk wani ɗan siyasa wanda ke riƙe da mukami a gwamnatin Tinubu ɗin nan, musamman 'yan arewa, idan aka fito mutane suka zargi cewa mutum baya amfanin komai, ba shi da amfani, baya taɓuka wani abin arziki, ba zagi za ku yi ba. Abin da ya kamata ku yi, fitowa za ku yi ku faɗi ababen da mutum ya aikata su na ƙwarai, waɗanda mutane za su gane cewa su ne ba su fahimta ba, amma yana taɓuka wani abin arziki. Sannan idan muka haɗa abin da Jonathan ya yi na taimakon 'yan Niger Delta lokacin yana mataimakin shugaban ƙasa zamanin Umar Yar'Adua, da irin kazar-kazar ɗin da Jonathan ya dinga yi, da irin abubuwa na ci gaba da ya yi amfani da damarsa ta mataimakin shugaban ƙasa ya kai wa Niger Delta, na musamman abin da ya shafi harkar tsaro a wancan lokacin. In mun kalli abin da Kashim Shettima yake a yau, za mu ce Kashim Shettima gaskiya ba ƙoƙarin da ya ba, abin da ya bai komai ba. Dole mu faɗa muku, domin ba zai yiwu ba ana kashe mutane a Maiduguri ba dare ba rana, ana kashe mutane a arewacin Najeriya, Sokoto, Zamfara, Kebbi, ba dare ba rana. Mataimakin shugaban ƙasa ba mu ga abin da ya taɓaka ba, ba mu ga motsin da ya ba, ba mu ji irin maganganun da yake yi waɗanda suke nuna cewa lallai yana yin wani abu na hoɓɓasa ba. Sannan ku hana a fito a yi magana akan cewa ba a ga ƙoƙarinsa ba, wannan ba zai yiwu ba, wannan ba daidai ba ne. Ba ku taimake shi ba, sannan kuma ba ku taimaki arewa ba, domin zaman arewa yake yi, an ba shi mukami ne a matsayinsa na ɗan arewa, ba a matsayinsa na ɗan kudancin Najeriya ba. Babu yadda za a yi lokacin da arewa ta kama da wuta a fito a yi maganar cewa muna da mataimakin shugaban ƙasa, wani ƙoƙari yayi? Ya kamata in yana ƙoƙari ya ƙara, in baya ƙoƙarin komai ya kamata ya miƙe tsaye abin da ya kamata. Amma da fito an faɗa muku haka, sai ku zo ku zagi mutane, sai ku zo ku dinga zagi, kuna hayaniya da hauragiya, kuma kun san ƙarya kuke yi. Mu abin da muke so mu faɗa muku shine, Kashim Shettima ba wakilin Maiduguri ba ne, wakilin arewa ne. Dukkanin mutumin arewa, kowanne ne shi, kowane ɗan arewa yana da haƙƙin ya tambayi Kashim Shettima wani irin ci gaba ya kawo a nahiyar da yake, a ɓangaren da yake. Illa iyakaci idan Kashim Shettima, ku a matsayin ku na yaransa, ya so ya kawo ci gaba ɓangaren kaza da kaza, kaza da kaza, ya yi ƙoƙarin ya kawo, shugaban ƙasa ya taɗe shi bai yadda ba, sai ku fito ku faɗa al'umma. Amma mu ba mu san ƙoƙarin da ya ba, ba mu san aikin da ya ba. Mu a iya abin da muke kalla kurin yana zaune ne kusan kamar kujerar kamar ba ta da amfani gurin 'yan arewa. Wannan shine magana ta gaskiya. Amma zamanin da Umar Yar'Adua yana shugaban ƙasa, kowa ya ga ƙoƙarin da Jonathan yayi. Sai da Jonathan ya shiga ya fita ya ga an kawo zaman lafiya a Niger Delta, ya amfani da damarsa. Amma ya za ku zo ku ce a yau Kashim Shettima ba zai iya yin ƙoƙari ya yi taɓuka wani abu ba? Wannan ƙarya ce. Saboda haka da wannan muke roƙon Allah Subhanahu wataala ya ba mu lafiya kuma da zaman lafiya. Lallai yana da kyau mu ja hankali kan musamman manyan mutane a cikin gwamnatin nan, musamman 'yan arewacin Najeriya. Na farkon su shine mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashim Shettima. Na biyu, mai ba shugaban ƙasa shawara, Malam Nuhu Ribadu. Na ukun su akwai ƙaramin ministan tsaro, Alhaji Bello Matawalle. Waɗannan mutane guda uku, wataƙila ba zan tsawaita ba.
Lallai yana da kyau ku sani, lallai akwai amana ta al'ummar arewacin Najeriya bayan ta 'yan Najeriya gaba ɗaya, akwai kuma amana ta al'ummar arewa a kanku. Domin ku nan an zaɓo ku ne a matsayin wakilan arewa, domin su ma 'yan kudancin Najeriya suna da wakilansu. Ku kuma kuna wakiltar arewa ne gaba ɗaya. Malam Nuhu Ribadu ba yana wakiltar Adamawa ba ne. Alhaji Kashim Shettima ba yana wakiltar Borno ba ne. Alhaji Bello Matawalle ba yana wakiltar Zamfara ba ne. Dukkaninku kuna wakiltar arewa ne gaba ɗayanta, dukkaninta, farkonta da ƙarshenta. To lallai ku sani abin da ke faruwa a arewa ɗin nan, a cikin ku duk wanda yake yin ƙoƙari, to lallai yana da kyau ya ƙara. Wanda ku a cikin ku abin da ke faruwa bai dame shi ba, ba wani ƙoƙari da yake, to ya sani cewa shine hakikanin cin amanar al'umma. Sannan waɗanda in an yi magana kan musamman abin da ya shafi Kashim Shettima, mutane suna cewa ba su ga ƙoƙarin da yake ba, amma waɗansu suna fitowa sai su yi zage-zage, sai su yi maganganun banza a matsayinsu na masu kare shi. Mu abin da muke so mu gaya muku shine, duk wani ɗan siyasa wanda ke riƙe da mukami a gwamnatin Tinubu ɗin nan, musamman 'yan arewa, idan aka fito mutane suka zargi cewa mutum baya amfanin komai, ba shi da amfani, baya taɓuka wani abin arziki, ba zagi za ku yi ba. Abin da ya kamata ku yi, fitowa za ku yi ku faɗi ababen da mutum ya aikata su na ƙwarai, waɗanda mutane za su gane cewa su ne ba su fahimta ba, amma yana taɓuka wani abin arziki. Sannan idan muka haɗa abin da Jonathan ya yi na taimakon 'yan Niger Delta lokacin yana mataimakin shugaban ƙasa zamanin Umar 'Yar'adua, da irin kazar-kazar ɗin da Jonathan ya dinga yi, da irin abubuwa na ci gaba da ya yi amfani da damarsa ta mataimakin shugaban ƙasa ya kai wa Niger Delta, na musamman abin da ya shafi harkar tsaro a wancan lokacin. In mun kalli abin da Kashim Shettima yake a yau, za mu ce Kashim Shettima gaskiya ba ƙoƙarin da ya ba, abin da ya bai komai ba. Dole mu faɗa muku, domin ba zai yiwu ba ana kashe mutane a Maiduguri ba dare ba rana, ana kashe mutane a arewacin Najeriya, Sokoto, Zamfara, Kebbi, ba dare ba rana. Mataimakin shugaban ƙasa ba mu ga abin da ya taɓaka ba, ba mu ga motsin da ya ba, ba mu ji irin maganganun da yake yi waɗanda suke nuna cewa lallai yana yin wani abu na hoɓɓasa ba. Sannan ku hana a fito a yi magana akan cewa ba a ga ƙoƙarinsa ba, wannan ba zai yiwu ba, wannan ba daidai ba ne. Ba ku taimake shi ba, sannan kuma ba ku taimaki arewa ba, domin zaman arewa yake yi, an ba shi mukami ne a matsayinsa na ɗan arewa, ba a matsayinsa na ɗan kudancin Najeriya ba. Babu yadda za a yi lokacin da arewa ta kama da wuta a fito a yi maganar cewa muna da mataimakin shugaban ƙasa, wani ƙoƙari yayi? Ya kamata in yana ƙoƙari ya ƙara, in baya ƙoƙarin komai ya kamata ya miƙe tsaye abin da ya kamata. Amma da fito an faɗa muku haka, sai ku zo ku zagi mutane, sai ku zo ku dinga zagi, kuna hayaniya da hauragiya, kuma kun san ƙarya kuke yi. Mu abin da muke so mu faɗa muku shine, Kashim Shettima ba wakilin Maiduguri ba ne, wakilin arewa ne. Dukkanin mutumin arewa, kowanne ne shi, kowane ɗan arewa yana da haƙƙin ya tambayi Kashim Shettima wani irin ci gaba ya kawo a nahiyar da yake, a ɓangaren da yake. Illa iyakaci idan Kashim Shettima, ko a matsayin ku na yaransa, ya so ya kawo ci gaba ɓangaren kaza da kaza, kaza da kaza, ya yi ƙoƙarin ya kawo, shugaban ƙasa ya taɗe shi bai yadda ba, sai ku fito ku faɗa al'umma. Amma mu ba mu san ƙoƙarin da ya ba, ba mu san aikin da ya ba. Mu a iya abin da muke kalla kurin yana zaune ne kusan kamar kujerar kamar ba ta da amfani gurin 'yan arewa. Wannan shine magana ta gaskiya. Amma zamanin da Umar Yar'adua yana shugaban ƙasa, kowa ya ga ƙoƙarin da Jonathan yayi. Sai da Jonathan ya shiga ya fita ya ga an kawo zaman lafiya a Niger Delta, ya amfani da damarsa. Amma ya za ku zo ku ce a yau Kashim Shettima ba zai iya yin ƙoƙari ya yi taɓuka wani abu ba? Wannan ƙarya ce. Saboda haka da wannan muke roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya kuma da zaman lafiya.